Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'il sam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'il sam. A wannan mako mai albarka za mu magana akan abin da ya shafi wato taqawiyatun nazar, ƙara ƙarfin gani, ƙara ƙarfin gani. Shi ma akwai sanfin abubuwa da yawa wanda mutum zai amfani da su. Na farko akwai kamun, za ka iya niƙa shi, ‘'ya'yansa ka niƙa shi, ka ɗibi ƙaramin cokali kana sha, ka dafa a ruwa, ko ka samu ƙaramin kofi ɗaya na tafasasshen ruwan zafi, ka zuba ƙaramin cokali, ka bar shi ɗan samu 'yan minti 2 ko 3, ka tace ka sha. Shammar shi ma haka za ka iya masa. Zanjabil ita ma citta za ka iya samun garinta. Asabar shi ma haka, sabari, sai kuma zafaran shi ma haka, garinsa ko ganyensa shi ma za ka iya masa haka. Jazar asfar wato koren wato karas, sai manjo wato mangwaro shi ma haka, tuffa shi ma duk yana ƙara taimakawa, sai habba baraka ita ma tana ƙara taimakawa akan abin da ya shafi wato ƙara ƙarfin gani, ƙara ƙarfin gani da ido. Ko da a ce amosani ne ko kuma wannan illa ta istimna'i da wato masu aikata wannan istimna'i, mutum ya ci karo da irin wannan matsala. Idan mutum ya zo da irin wannan matsalar ya ce wannan istimna'in ma ya haddasa masa rashin gani sosai, to muna haɗa masa wannan magani. Muna haɗa su waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, mu haɗa shi a zuma, mu riƙa ba mutum yana sha. Wato kammun ɗin, shammar, zanjabil, sabar, zafaran, jazar, asfar, manjo, tuffa, habba baraka. Muna tasrifin ɗinsu, mu mai da su gari, mu haɗa shi da zuma, mu riƙa ba mu zuzzuba shi a roba duk wanda yake da wannan matsalar. Kun san shi wannan istimna'i, abin da ya haddasa maka ba lallai shi ya haddasa man ba, abin da ya haddasa waccan ba lallai ba ne shi ya haddasa wancan. Shi yasa maganin amfanin tambaya kenan, a san irin maganin da ya baka. Wani matsalar da ya haddasa masa, duk tambayoyin da ka masa ya ce baya ji, to kaga ba yadda za ka ɗau maganin da ya zama da cewa wancan ya riga ya haɗu da wato aljana mace har ta aure shi, ko kuma a'a waccan ta haɗu da namijin dare har ya aure ta. Wannan ya haddasa masa depression, wannan ya taɓa masa ma ƙodarsa, wannan yana sa masa zafin jiki. Mun fahimta? Wannan ya ƙanƙantar masa da gaba, wannan ya tsinkan masa da sperm. To kun ga kowanne da illolinsa. To da haka in an tashi irin matsalolinka, to irin magungunan da za a durfafa a baka. Sai dai matsalar kash, mutanenmu suna da gaggawa, sai ga mutum shi ya fi son maganin sha yanzu magani yanzu. Ba wanda zai baka magani a ce wai ka sha wai kwana 3, kwana 5, kwana 7, sati 2. Saboda ciwo ne wanda yake da wahala magani, kuma ciwo ne wanda yake a cikin jini yake, kuma yana tafe da wato alamomi da idan mutum bai tsaya ya bibiyi irin waɗannan bayanan da muke ba, ya ta shan magani. Ana dukan jaki ana barin taiki ko? Ga magani ga kuma ciwo, magani daban ciwo daban. Yakan zo wa mutum da alamomi, ka ji duburarka ana tsikaranta, sai ka rantse da Allah basir ne. Ka ta shan maganin basir ba zai yi ba. Yakan zo da mutum ƙanƙancewar gaba, ka ta shan maganin ƙanƙancewar gaba ka ga bai yi ba, saboda sanyi yakan iya kawo wannan matsalar. Sannan kuma basir yana kawo shi ma wannan ƙanƙancewar gaba. Yakan zo da yawan Fitsari, mutum ya ɗauka ciwon shuga ne, a ta gwaje-gwaje, ya je can, ya je can, a ga babu wani shuga. Shi ma yana kawo wannan, yana taɓa mafitsara, shi ne ga mutum baya iya riƙe fitsari, ya ta yawan fitsari. Yakan zo da wato abin da ya shafi idan mutum ya fitsari, domin shi idan mutum ya fitsari yakan zo masa da yawan wato fitar da wannan farin ruwa. Sanyi na kawo wannan matsalar, shi ma wannan istimna'i na kawowa. To idan mutum bai tantance ba cewa yana da wannan matsalar, to sai mutum ya ta shan maganin sanyi kuma bai masa aiki ba. Yakan zo da mutum ya ga mutum yana rama, ko ƙuraje su feso masa, ko ga yanayinsa, yanayin halittarsa ta sauya. Ka gan shi shekarun ba su taka kara sun karya ba, ka ga fatarsa ta yanƙune kamar wani tsoho. Ka ga duk man da zai shafa fatarsa a bushe, ta bushe. Ka ga bakinsa nan gundar a bushe. Ka ga shi kansa yana yawan razana. Ka ga baya son haɗa ido da mutane. Ka ga baya son zama cikin mutane. Ka ga ya fi son zama yana kaɗaita shi kaɗai. Dukka wannan istimna'i na haddasa. Yawan tunani, in za ku yi magana da shi, kana tambaya ya manta. Ka ga yana yawan jin kasala. Aiki, ya je wajen aiki sai bacci. Ka ga yawan ɓacin rai. Ka ga yawan son fushi. Ba laifin zaune ba na tsaye da shi da aboki, ka ga ya ɗauke masa wuta. Duk istimna'i na haddasa wannan. To ya ilahil alamina, idan mutum bai tsaya ya karanci waɗannan abubuwan ba, ta yaya mutum ya zo da matsala kawai ka ce eh akwai turo da kuɗi a baka? Abin da masu maganin, abin da marasa lafiyan da yawa suke gaya mana. To dole za ka tsaya, in ma shi ya gaya maka ka yi haƙuri, ai neman kuɗi kake, dole sai an ɓata maka lokaci. Kuma shi ya kira waya, dole za ka yi haƙuri ka kira shi, in ka saurare shi. In ya faɗi iya abin da ya sani daga wannan matsalar, to kai kuma wajibi ne ka taimaka masa. Wala Allah ya tsinci kansa a fagen mantuwa, ya manta wasu abubuwan, to kai kuma za a matsayinka dakta fa ne, ka ce kai dakta ne, to dole ka riƙa mai jefa masa tambaya. Kaza da kaza ba sa damun ka, abu kaza da abu kaza ba, to sai ya ƙwaƙwalwar memorin sa ya yi sauri ya kawo wannan, ya kawo ta, ya kawo wannan abu. Eh malam, wallahi yana damuna. Kaza da kaza, eh dakta, wallahi yana damuna ƙwarai, ina ji. To tun yaushe? A tun lokaci kaza. Haka ake tambayar wato mai lalura ko irin wannan ko ma wace irin lalura ce. Shine za ka taimake shi. Ba wanda ya isa ya biya kuɗin magani. Ka taimake shi, sai Allah ya sa albarka a wannan neman naka. Sai Allah kuma ya ƙara yarje maka a wannan kasuwar taka. Duk wanda ya karɓi magani ga an samu nasara. Bayan wani ya ta complain cewa malam ai na sha, na sha, na sha kaza da kaza da kaza. A'a, da Allah kar mai haka. Ku masu lalura kar ku ji kunya, la haya'u fid din. Ka zo ka baje, ko da mace ce take ma da magani, dole ka mata tambayoyi domin kai mafita kake nema. Kai kuma da kake da magani, da kace kana da magani, to ka taimaka wa kanka, ka ji tsoron Allah, ka tsaya ka bashi lokaci. In ya faɗi abubuwan don ka ƙara taimaka masa, kai ma ka ƙara bujuro masa da wasu tambayoyi. A nan ne da alamomin ciwon ko ma wani iri ne. To shi kuma sai ya ga eh yana jin kaza da kaza da kaza da kaza. To sai ka ce ai duk wannan matsalar ce. Imma abin da ya shafi istimna'in ne, imma sanyi ne, imma basir, imma ulcer ne, imma typhoid da malaria, imma asma ne, imma hawan jini ne, imma ciwon shuga ne, imma ciwon hanta ne, imma ita kanta ƙodan ne, imma saifa ne, imma abin da ya shafi shaiɗanun nan ne, imma alamomin maye ne, imma a'a abin da ya shafi sihiri, sammu ne, a sihirin da aka ci ne, sihirin da aka sha, sihirin da aka taka, sihirin da aka yi jifa, sihirin da aka binne. To dole in dai har ka ce za ka abun nan, to dole sai ka zama mai experience akan waɗannan abubuwan da ka ce kana badawa. Yawwa, kai iyayenka ka bar wa Allah sauran. Allah ya ga zuciyarka, to sai Allah ya buɗa maka, ya dafa maka akan duk abin da ka tunkara, Allah ya baka nasara. Yawa masu albarka, Allah ya sa mu dace kamar kullum, kamar ko da yaushe. Sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.